Masu kallonmu, barkanmu da haɗuwa a shiri na 18 na aikin hajji. Idan ana biye da mu, muna magana ne akan jifan shedan a kwanakin tashriq, ma'ana kwanakin da suka biyo bayan 10 ga wata. Mun faɗa cewa shari'a ta sanya wannan jifan za a yi shi ne da tsakonkwani guda bakwai, ma'ana kowanne cikin wannan jimar ɗin guda uku, ƙarami, matsakaici, babban, duka za a yi su ne da kowanne tsakonkwani guda bakwai. Ba manya-manya ba, murguza-murguza ba, kuma 'yan ƙanana can ƙwarai ba, 'yan saffa-saffa, sab'i hasayat guda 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 bakwai. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya je kabbar jefawa yake, ba sakawa yake ba. Za ka ji wasu alhazan sai su ce, ai ni da na je babu mutane, haka na dinga ɗaukan ɗaya bayan ɗaya ina sakawa. A'a, jefawa aka ce. Za ka yi kabbara tare da kowace abin nan, ka ce Allahu akbar, sai ka jefa a nutse, cikin nutsuwa da girmama Allah subhanahu wa ta'ala da ladabi, Allahu akbar. Mu guji yin irin abin da jahilai da wawaye suke yi don su trending, don izamto cewa an san su, bidiyon su yayi yawo. Kaga mutum yana yin hauka, ya jifa da lema, wani yana jifa yana zagi, wai tsammaninsa shaidan ne aka kawo yake jifansa. Mun ji hadisin Ummu na Aisha radiyallahu anha da ta ce an sanya tawafi a ɗakin Allah da yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa da kuma jifan shaidan li iqamati dhikrillah, dan tsai da ambatan Allah maɗaukakin sarki. Da haka ka ji cewa kamar kana gaban Allah ne. Gaban Allah kuma ce mana aka yi wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya kuna masu tsoronsa. Don haka da dukkan nutsuwa, to sai ya zamto hajjinka ya zama hajji karɓaɓɓe. Kada kai abin da za a yi ta dariya a maida addinin Allah ya zamto tamkar wani abu ne na gambara, tamkar wani abu ne na comedy, tamkar wani abu ne na ban dariya. Kada mu yi wannan. Mun faɗi yadda ake so mutum ya tsaya. Ana so yayin da zai abin nan, zai yi jifan, ya zamto Ka'aba tana hagunsa, Mina tana damansa, ya yi jifa da tsakonkwani guda bakwai bakwai. Saboda haka aka rawaito cewa wato manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana yi. Sannan ana so duk sanda ka hattama jifan na kowane shaidan, misali shaidan na farko ko ƙaramin shaidan, to in ka ɗanyo gefe sai ka tsaya kai addu'a, ka tsawaita addu'arka. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka roƙi Allah alkhairin duniya da lahira, kamar yadda dai muka faɗa a can wurin Safa da Marwa da tsawafi da dukkanin gaban da kuma filin Arafa, yadda kake ta wannan addu'o'in, to anan ma haka ake so ka yawaita wannan addu'o'i din. Sayyidina Abdullahi dan Umar ya zo ya gwada yadda ake jifa, bayan ya gama ya ce haka za ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya fa'alu, ya ce haka naga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana yi. To ‘yan uwa masu albarka, a dangane da jirkin ta jifa ɗin, malamai suka ce idan akwai wani uzuri na rashin lafiya ko rauni, to babu laifi a iya samun jirkin ta jifa ɗin, kamar yadda ya zo cikin littafin Al-Muwatta na Al'imamu Malik daga Asim ɗan Adi, Allah ya ƙara mai yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya yi rangwame ga masu kiwon raƙuma su kwana yadda za su yi jifa a ranar 10 ga wata, sannan washe gari ma su yi jifa, ko kuma bayan kwana 2 su zo su yi jifa ran da za a tafi. Shine Muhammad ibn Hassan Ashaibani, almajirin al'imamu Abi Hanifa, yake cewa wanda ya haɗa jifan kwana 2 saboda dalilin wata rashin lafiya, to babu wata kafara a kansa. Sai dai amma an ƙi, ba a so mutum ya bar jifan daga yadda Annabi sallam ya tsara, sai fa idan akwai wani dalili, sai fa idan akwai wani dalili. Wannan haɗa kwana 2, kamar misali ka ce na ranar 11 ga wata, mutum ya haɗa shi da ranar 11 ga wata, sai ya yi shi a ranar 12 ga wata. In akwai wani uzuri babba na rashin lafiya, to malamai suna ganin wannan dalilin za a iya sawa. Kamar yadda kuma sun tattauna kwatankwacin wannan matsalar, to wanda zai gaggauto fa, misali ya haɗa jifan ranar 11 ga wata da na 12 ga wata, ya yi su a ranar 11 ga wata. Wannan ma sun kawo shi, suke cewa shi ma babu laifi.
Suna ganin faɗin Allah da ya ce faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alai wa man ta'akhkhara fala ithma alaihi liman ittaqa, suna ganin duka wannan yana cikin rangwame ɗin. Sai ya zamto cewa jifan 13 ga wata ya faɗi a kansa, ya faɗi a kansa, wal ilmu inda Allah. Amma wannan duka ana magana ne da ahlul a'zar. Idan babu wani uzuri to babu dalilin da zai sa mutum ya haka. Wajibi na uku cikin wajiban aikin hajji shine aski. Wajibi ne ko aski ko saisaye, amma an fi son mutum ya kwalkwale kansa. Wannan muna magana akan namiji kenan, domin ya zo daga al'imamu Nafi' al-Madani maula Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya aikin hajjinsa salsale. To kaku abinda Annabi sallam ya yi shine mafifici. Ya zo a wata riwayar, Sayyidina Abdullahi dan Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa daga cikin sahabbansa sun yi kwalkwal, amma wasu kuma sai suka yi saisaye. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a har sau biyu ga waɗanda suke yin kwalkwal, sannan a karo na uku kuma ya yi addu'a ga masu saisaye. To daga nan ma da sahabbai suka ce wal muqassirina ya Rasulullah, da waɗanda suka yi saisaye su ma Allah ya ji kansu, sai ya ce wal muqassirin, ya ce eh, da waɗanda suka yi mai saisaye. An ce wurin aski ɗin ana so inda hali ka saka wanzamin ya fara aske maka dama, sannan a zo maganar hagu. Amma dangane da mata, to su babu salsal a kansu, sai dai kawai su yi saisaye, kamar yadda Sayyidina Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa ala nisa'il halq. Allah bai shar'anta wa mata su salsale kansu ba, dan sun yi haka sun canja halittar Allah, su gashi a wurin su ado ne, dole sai da shi. Wa inna ma ala nisa'i taqsir, kawai za su yi saisaye ne. Al-Imam al-Qurtubi al-Maliki ya ta'aliki akan wannan, yake cewa mata ba a shigar da su cikin waɗanda aka yi musu umarnin su salsal ba, da haka su abin da ke wajibinsu shine saisaye. Ya kawo wancan hadisin da muka kawo, yana cikin Sunan Abi Dawud. Ma'abota ilimi sun yi ijma'i akan wannan, duk da wasu suna ganin ma, wasu malama suna ganin in mace ma ta je ta salsale kanta to sai an mata ta'azir, sai an ladabtar da ita saboda ta canja halittar Allah. To amma inda malamai suka karu junansu ilimi, an ce mace ta yi saisaye, to me miƙidarin iya abin da za ta saisaya daga kanta? Shi al'imamu Shafi'i da al'imamu Ahmad da al'imam Ishaq ibn Rahuwiya duka suna cewa ta saisaye kwatankwacin ɗan yatsa nan, gaɓar ɗan yatsa, unmula, gaɓar ɗan yatsa wannan in ta shi kenan. Ata ya ce a'a, kwatankwacin ta aske kwatankwacin, wato ta kama gashi da 'yan yatsunta guda uku haka sai ta aske kwatankwacin haka. Qatada ya ce a ana nufin dai ta aske dai a kamar 1/3 dai na ɗan yatsa ake nufi. Nana Hafsa S. Sirin ta yi bayanin cewa a'a, ta aske kamar dai gaba huɗu, kwatankwacin gaba huɗu. Amma idan matashiya ce to ta aske kwatankwacin iya ɗan abin nan, gaɓar ɗan yatsanta, kuma ta karanta askin. Ma'ana dai idan muka kula za mu ga askin da aka ce su yi wani ɗan gaba ce kaɗan cikin gashin nasu, wani wuri za su samu sai su abin da shi kenan, saboda ba a so halittar su ta canja. To ‘yan uwa masu albarka, shi wannan askin za mu ga Allah ne ya shar'anta shi, yinsa ibada ne, yinsa ibada ne. Don haka yayin da mutum yake yayi yana yin farin ciki, yana jin daɗi. To me hukuncin wanda ya mance bai yi wannan ba? Al-Imam al-Qurtubi ya ce malamai sun ƙaru junansu ilimi abin mutum ya mance bai yi aski ba, namiji ko mace. Maliku ya ce wanda da gangan ya yi ko kuma a'a bisa ga mantuwa ne, ya ce a wurinsa duk abu ɗaya ne, sai sun yi fidiya, sai sun yanka ko tinkiya ko akuya. Wannan shine ƙaulin Abu Hanifa, shine ƙaulin Sufyan Thauri, shine ƙaulin Laith. Al-Imam Shafi'i shi kuma yana da ƙauli guda biyu, yana cewa inda mantuwa ne babu komai, in yana sani ne ya wajaba ya fidiya, wallahu alam. To ya mas'alar take abin a ce wato In za a tuna, a ranar 10 ga wata mun ambaci akwai tawaf, akwai ramyu jamratul Aqaba, jifan babban shaidan, akwai tawaful ifada, akwai alhalq ko at-taqsir, ko akwai alhalq aw at-taqsir, akwai kuma yanka. To wanne ne ya kamata ya zo a farko? Wanne ne ya kamata ya biyo bayansa? Ya ya kamata a jeranta? Malamai suka ce duk wanda kai ya halatta, babu wani abu, babu komai a kanka. Domin Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tsaya a hajjinsa na bankwana, mutane suna ta tambaya, wannan ya zo da fatawa, Annabi sallam ya amsa, wancan ya zo da fatawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amsa. Daga cikin fatawar da ta zo, wani ya ce, ya Rasulallah, ban yi aune ba, sai na ga cewa gashi har na aske kaina ga kafin ne yanka. Sai Annabi sallam ya ce, je ka kai, babu laifi. Wancan ya ce, ya Rasulallah, ni kuma ban kula ba, sai na yanka kafin ma na yi jifa. Sai Annabi sallam ya ce, je ka yi, babu laifi a kanka. Haka suke ta tambaya. Sahabin ya ce ba a tambaya Annabi sallam wani abu da aka gabatar ko aka jirkintar da shi a ranar face sai ya ce, je ka aikata, babu laifi. Don haka a dunkule babu laifi akan wannan. Yan uwa masu albarka, lokaci ya halin nan zan dasa aya. Mu tara a shiri na gaba insha Allahu ta'ala don jin ci gaba da bayani akan wannan mas'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.